يا أرحم الرحماء،
يا أرحم الرحماء، ما لي حيلة إلا الرجوع إليك يا رباه. أنا قد أسأت وأنت رب غافر، غوثاه مما قد طرى غوثاه.
غوثاه مما قد طرى.
ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna Lahadi ta ƙarshe a watan Jumadal Ula ba'da hijiratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, shekara ta 1445. Mana nan da kwanaki kaɗan, kwana 3 mafi yawanci, bi iznillahi ta'ala, ga wanda yake da tsawon rai, za mu shiga wata na Jumadal Akhira. Mana mun zo rabin shekara ke. Daga nan zuwa Ramadan kenan sai zama watanni 3 cif cif. Daga Jumadal Akhira zuwa Ramadan watanni 3 cif cif. Mana sai a fara lissafin kwana 90, sai kuma sai ta sauka ne 80, 70, 60, wata 2 kenan. Yau sai a ce 50, 40, 30, wata ɗaya cif. To daga nan sai ka je Ramadan, ga wanda yake da nisan rayuwa ke. To kada mu mance da addu'an ganin wata. In an ce an ga wata, Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni, da aminci. Kuma yanzu jiki magayi, in ma ka ce ba za ka yi addu'a ba, kar ka yi, shi ke. Kaga yanzu abin da ya faru a can Kaduna, wai bama bamai, wai kuskure. To kaga duka rashin aminci. Allahumma ahillahu alaina bil amni. Tun kai addu'an Allah ya karɓa, khalas, bayan da aka iya da kai. Yana da muhimmanci. Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani was salamati. Kaga salama, kuɓuta daga dukkan bala'i da musiba, wal Islami wat tawfiqi lima yuhibbu rabbuna wa yarda rabbuna wa rabbuka Allah. To a gaggauce karatu cikin talkhisu sifati salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Malam zai tashi mana anniya. Yanzu mun sa sutura, sai anniya. Matsala ta 28, malam ya ce wala budda lil musalli min an yanwiya lis-salati allati qama ilaiha. Babu makawa ga mai sallah yayi niyyar sallan da ya tashi zai yi ta. Wa ta'yiniha bi qalbihi, kuma ya ayyana ta kawai a zuciyar shi. Yanzu na san sallar magriba zan yi, khalas, wannan ita ce niyya. Mana sai ce ka fardi zuhuri, kama a ce za ka yi sallan salatu zuhur. Mu Hausa na cewa azahar. Ka fardi zuhur, kamar za ka yi sallan azahar. To ka ayyana ta a zuciyarka, ka san me za ka yi. Awil asr, kaga ta'yiniha, bai ce ka karanta nawaitu salatal asri, a'a. Wani Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad fi hadi khairil ibad ya ce wannan bidiyoyi ne, karatun nawaitu nawaitu ɗin nan. Amma ka ayyana me za ka yi, shike. Awil asr, misali ka ce za ka yi sallar la'asar ne. Aw sunnatihima mathalan, ko kuma ka ce za ka yi sunna, mana sunna na sallan azahar. Yau mana da sunnun rawatib. Yanzu akwai raka'a huɗu kafin azahar, sannan akwai raka'a biyu bayan azahar. Ita la'asar ba ta da sunna ratiba, amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya rahama ga bawan da ya sallah raka'a huɗu kafin sallar la'asar. To kaga na so in yi sallah raka'a huɗu kafin la'asar. Okay, wannan nafila ke. In yi raka'a biyu in yi sallama, raka'a biyu in yi sallama. In an zo za ta da iqama kuma sai in halatto a zuciyata yanzu zan yi me? Salatul asr. Shikenan niyyan fa, ba wani maganan je ka dawo ba ne.
Ka san me za ka yi, shi ita ce niyya. To sai ce wa huwa shartun aw rukunun. Malai ce sharadi ne, in babu niyya khalas, sallan babu ita, ko rukuni. Ma'ana rukuni shine abin da mu muke cewa farilla ke. Dole dole ka ayyana sallan da za ka yi. Wa amma talaffuzu biha, amma zan ce nawaitu salata zuhuri muqtadiyan bil imami, kamar da aka ji wasu suke yi. Wa amma talaffuzu biha bi lisanihi fa bid'a. Ana ce bid'a ne. To kan ka samu bid'a kuma sai dai amma minus a cikin ladan aikin kake. Mukhalifatun lis-sunna, ya saba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma walam yaqul biha ahadun min matbu'i al-muqallidin min al-a'imma. Kai, ba wani malami ma da ya ce za a yi wannan cikin mabiyan muqallidi, min matbu'i al-muqallidina, wanda suke bin ma'a'imma, wanda zai ce shi ya ji ya gani kawai shi mabiyi ne. To ko su ma din ba su ce wai za ka furta niyya. Niyya kenan mahalluha alqalb. Hadithin farko a Sahih Bukhari, kuma malamai da dama sun bi shi, kaman Imam Nawawi a Riyadus Salihin a cikin Arba'in an-Nawawiyya, Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi a cikin littafin shi Umdatul Ahkam, Sharh Sunna na Imam al-Baghawi, duka suna sa hadithin innamal a'malu binniyat. Wato dukkan ayyuka suna tare da niyya. To kaga niyyan shine ta'yinuha bil qalb, ka ayyana ta a zuciyarka. Yanzu mun yi niyya za mu yi sallah. Me zai biyo baya? Na riga na kulla niyya, sai Allahu akbar. Malai ce matsala ta 29, thumma yastaftihu as-salata bi qawlihi Allahu akbar. A a a. Ba ce Allahu akbar, Allahu a a. Wannan hamzan zaka yi raqiq wa raqiqan mustafilan min ahrufi wa hadiran tafkhima lafdhil alifi wa hamzi alhamdu a a ce all hamdu a a wa hamzi alhamdu a'udhu ihdina Allahu Allahu thumma lama lillahi lana lillahi ayo ce lillahi lana waliyatalattaf wa 'ala Allahi walab wal mima min makhmasatin makhma yace makhmasatin a'a wa min marad. Kaga ko wani harafi kenan yana buƙatar sai an koya mun. Kagan ba za koya mun ba wajen da aka yi kamata ya ce Allah a a Allah ce Allahu akbar Allah. Yana da buƙatar karatun Qur'ani kamar da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi koyar da shi aka yi. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu. To kai manzon Allah fattabi qur'ana, kawai ka saurara. To kaga yana da kyau ya kasance ana halƙoƙi na Qur'ani da gyaran karatun Qur'ani daga kan Fatiha ko daga kan isti'aza basmala har zuwa karatun Fatiha da kuma surori taƙaitattu. Yana da mahimmanci. Kamar su masallatan zaka samu suna halka bayan sallar asuba. At-tuhur, mabudin sallah shine yin tsarki. Tuhur kenan. Amma ka ce tahur shine ruwan tsarkin ke. Oke, ruwan tsarki shine mabudin sallah? A yin tsarki dai alwala. Tsarki shine mabudin sallah. Wa tahrimu hat-takbir. Sannan abin da zai haramta maka wayansu maganganu da wayansu hada-hada shine ka ce Allahu akbar. Ba daga hannun shine rukuni ba, a furta Allahu akbar. Wa tahliluha, sannan abin da zai halatta maka magana da wayansu ayyuka shine me? At-taslim, shine kai sallama. To malam zai zo ya kawo mana maratibut taslim din a can ƙarshe, shine abun ƙarshe a cikin sallah, a cikin yanzu ka buɗe kusa da ƙarshe, kusa da ƙarshe. Sai ce wa yarfa'ul Imamu sautahu bis salami, liman zai ɗaukaka muryan shi da sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Yarfa'u, kaga bai ce mana almu'adhdhinu ba. A'a. Yawa ya daidai da karatun da za mu karanta nake. Wa yarfa'u al-imamu sautahu bis salami, number 179 ke, sai 180, duka yana da number 180. To sai ya ce illa fi salatil janaza, sai dai a sallan janaza liman ba zai ɗaukaka murya sosai ba. Wa huwa ala wujuh. To ita sallaman tana nan fuska fuska. Yace first class. Sallama first class. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An yaminihi ke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai assalamu alaikum wa rahmatullah an yasarihi. Mun ji first class ko? To kaga in kai a university kake, wanne zaka nema ne? Second class ne ko third class ko pass, ordinary pass? To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai a gefen hagu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai asani na biyu, sai ce misluhu, kutankucin na farkon, amma duna wa barakatuh. Shi ne masallacin 'yan sallama biyu kenan. Ok, yanzu wannan ba mu da masallacin 'yan sallama uku ke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yawanci ba ma yi ko? To sai masallacin 'yan sallama biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Duna wa barakatu, banda a gefen daman ba wa barakatu. Sai third class, sallama ta uku. Assalamu alaikum wa rahmatullah, gefen dama. Sai gefen hagu, assalamu alaikum, babu me wa barakatuhu. Aha, assalamu alaikum an yasarihi. So sai pass, ordinary pass. Shine yusallimu taslimatan wahida tilqa'a wajhihi yamilu bihi ila yaminihi qalilan. Mana zaka fuskanci gabas. Assalamu alaikum. Shine na ƙarshe fa. To kaga mutum ya ce wa Malam Albani, Ash-Shaykhul Albani ya kawo sallama ɗaya, zai ce okay, ita ce ta nawa gafata malam? Ita ce ta ƙarshe. To amma dai kai ma babu laifi. Babu laifi kai sallama ɗaya, amma ba kullum kullum ba. Maybe a irin shekara 10 ka ɗan taɓa sau biyu, sau uku. Babu laifi. Babu laifi. To shine cewa tahlilu hat taslim. Kagan kai guda ɗaya ya wadatar, ka fita daga sallah. Amma wace manzon Allah yake yi sallallahu alaihi wasallama? Biyu yake yi. A cikin Zadul Ma'ad fi hadi khairil ibad ce ratibi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai 15 suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fita daga sallah dama da hagu. Dama da hagu. Almuhim, matsala ta 30, matsalar sallama za ta zo. Inda mu komai rikici rikici ne. Kaga bai kamata ce mana ta rikici wai assalamu alaikum wa rahmatullahi. Mu rikicin mu akan wa rahmatullahi. Allah kama wannan ya kamata ce muna rikici akan wa rahmatullahi, bai kamata ba. Kama dai an ta yi. To kuma suna so su sake dawo da rikicin. Suna so su dawo da rikicin. Amma ko an dawo da shi dai ba inda zaka je. To sai ma ce wala yarfa'u sautahu bitakbiri fi kulli salawat illa idza kana imaman. Ba wanda zai zo yana ɗaukaka sauti da kabbara a dukkan salloli sai dan kai limami ne. Yau liman aka bashi fawa in zai kabbara ce Allahu akbar, yanzu kowa ya ji. Allahu akbar, zai ruku, zai ɗago ma sami Allahu liman hamida, sai ya haɗa da rabbana walakal hamd, shi kaɗai dai. Ko ya ce sami Allahu liman hamida, Allahumma rabbana walakal hamd, kowa yana ji. Ko sami Allahu liman hamida, Allahumma rabbana lakal hamd. To ko sami Allahu liman hamida yana ɗagowa sai ce rabbana walakal hamd, uku kenan. Sai sami Allahu liman hamida yana ɗagowa rabbana lakal hamd.
Yanzu duka liman shi yake wannan. In zai tafi sujada, Allahu akbar. Ita ce wannan matsalar ke. Wala yarfa'u sautahu bit takbiri fi kulli salawati illa idza kana imaman. Wannan ita ce siffan sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine yake ɗaukaka sauti a masallacin shi. To sai malai ce mas'ala ta 31, wa yajuzu, okay, ya halatta, tablighul mu'adhdhini takbiral imami ila nasi. A samu ladani ko wani dai daban ya dinga isar da sautin liman. Wa yajuzu tablighul mu'adhdhin. Kaga malam bai ce wa ya harumu ba, wa yajuzu, wa yajuzu, ya halatta, tablighul mu'adhdhini takbiral imami ila nas. Idan liman yayi kabbara, to saboda mutane suna da yawa ko muryar liman ba ta da ƙarfi ko ya ne, to sai a samu wani sai ya ɗaga murya ce liman yanzu ya ce Allahu akbar, babu laifi. Amma yaushe? Idza wujida al-muqtada li dhalika. In an samu abin da zai hukunta wani ya tsoma bakin shi. Asali shine hurumin liman ne, kuma hurumin liman shine daga sauti. To sai zama liman ba shi da lafiya, sai ce kamaradil imami, kamar liman ba shi da lafiya. Kuma liman ba shi da lafiya adatan, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za mu karanta daga cikin Majmu'ul Fatawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya salla zaune ne so biyu, so biyu a rayuwar manzon Allah kakaf. To kuma waye ladan a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Babban ladan shine Bilal. To sai Allah ya sa ba Bilal ba ne zaune gefen Abubakar. Da Abubakar shi ya fara limanci. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji sauƙi sauƙi sai ya fito, sai Abubakar ya koma mai mamu. To tunda yanzu mamu ne, shi kuma yake kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gaba kenan, shine kusa kusa. To shi ya fi su jin sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam tunda ba shi lafiya ce Allahu akbar. Shi kuma Abubakar sai ya daga Allahu akbar. Okay, tunda shi yake kusa. To kaga malai ce idza wujida al-muqtada li dhalika. In an samu abin da zai hukunta wani ya daga sautin, sai ce kamaradil imami. Da yake. Da mu yanzu in liman ba shi da lafiya, ce liman kai ka huta, huta kawai. Eh, ko yaushe a nan masallacin misali in tambaye ku, yaushe liman ya ce ba shi da lafiya kuma zai yi sallah a zaune kuka bi shi sallah din? A bismillah, yaushe? Kaji ladan ya ce babu. Liman ba shi da lafiya zai yi sallah a zaune. To kaga shikenan, mu ma sai mu yi sallah a zaune gaba ɗaya. Kamar yadda manzon Allah ya faɗa, wannan ita ma sunna ce, ba kuna cewa sunna sak. Okay, wannan ita ma sunna ce. Wa idza salla jalisan, Annabi sallallahu alaihi wasallam fa sallu julusan ajma'un, kowa ya salla zaune. Okay. Wani ya ce yaya yau kuma masallacin daga duka an salla a zaune? Ya ce manzon Allah ne ce sallallahu alaihi wasallam. To wa da'fi sautihi, yau in akwai larura to babu laifi a ce wani ya daga sauti. Kaga karatun ba na zafin kai ba ne ko? To wa da'fi sauti, ko liman ya zama bashi da sauti, ko ya zama an ɗauke wuta, aw kasratil musallina khalfahu, ko kuma ya zama masallatan suna da yawa kamar ranar Juma'a. Kuma spikun namu dai ga sunan dai ga sunan ga sunan ga sunan, yarka gudu yarka gudu. Sai ka ga mai maganin gargajiya speaker shi guda ɗaya, eh, tafi speaker masallatan garin gaba ɗaya. Shi kaɗai in ya zo ya kafa za ka ji da take da sound. A haɗa da masallatan Juma'an gaba ɗaya, speakunsu gaba ɗaya na mai maganin gargajiya ɗaya ta fi taku ƙarfi. To wannan me yasa haka ne? Wasu na sayan mai ƙarfin ne, mu kuma sai a lallaɓa a lallaɓa. To kaga yanzu ya zama akwai masallata da yawa kuma ba speaker ba zai iya kaiwa ba. To khalas, sai a samu wanda zai ɗaga sauti. Allahu akbar. Aw kasratil musallina khalfahu. To sai malai ce wala yukabbiru al ma'mum. To shi mamu ba zai kabbara ba fa illa aqiban intihai al imami min at-takbir. Sai dai ƙarshen in liman ya ƙare nashi. Liman ya ce Allahu akbar. Kaga yanzu ya ƙare, ce to Allahu akbar.
Ƙarshen in liman ya ƙare. To malam zai zo ya gaya mana, musamman za mu tafi sujjada. Su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba sa tankwara bayan su tafi sujjada har sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama live yayi sujjada tukun. Kaga wannan sunnar ma kaman da yawa mu ba ma binta. Da yawa. Yanzu ya kamata sai mu bari liman sai yayi sujjada. To tunda muna da yawa, to sahun farko sai su dinga duba mana. Shi ya ce Allahu akbar, dama yana tafiya da kabbara ne. Allahu akbar. To kaga har ya ce Allahu akbar, rata fito. To ya faɗi yayi sujjada, sai mu bi shi. Haka fa ake sallah, jama'a. To amma da yawa zaka ga mutum yana daidai da daidai da liman. Yanzu malam abin da yake so ya isar mana a nan shine ladanci ya halatta in akwai buƙata. Gama bayanin yana buƙatan a sake faɗaɗa shi. Don nan za mu koma nan cikin Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala. A nan cikin irin wannan bugun za ka ga yanzu an sa maka wata number a gefe. Sannan a nan kuma za ka ga cewa al-mujalladu Thani ashara, mujalladi na 12. A wannan taba'atul Ubaikan sun matsa rubutun ne, za ka ga rubutun ƙanana ƙanana. To za mu ga kuma a gefe, a nan gefe za ka ga an ce maka 23, sai aka ce slash 401. Ya wannan tsohon bugu kenan na Majmu'ul Fatawa wanda yake da mujalladi irin 30 da. To sai wannan suka matse. To shine yake cewa a nan wasu ila, zan karanto fatawan a gurguje. Mana wannan fatawan ta solba mana matsalolin da yake so ya tashi kamar satuttuka 2 da suka wuce kenan. Har ana cewa zo a yi muƙabala. To wannan karatun in ka ji shi khalas. In ma ka ce a zo a yi muƙabalan, to ka zo. Me za ka zo da shi? Ba ka da abin da za ka zo da shi. To mu ji dai maganan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wasu ila rahimahullahu ta'ala hal tabligh wara al-imami, wai shin isarwa ladanci a bayan liman, hal tabligh wara al-imami kana ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Tambayan farko ke. Wa a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana haka? Ba wai an yi so ɗaya ko so biyu, a ana haka. Kaga ana a ce kullun ana yi, kamar da wasu masallatai kullun ɗin yi ake yi. Aw fi shay'in min zamanil khulafa'ir rashidin, ko kuma haka ake yi a lokacin Abubakar radiyallahu anhu ko Umar ko Usman ko Ali. Mun ji tambaya ta biyu ko? To fa in lam yakun, okay, kamar mai tambayan ma ya san ba a yi. To fa in lam yakun, in ba a yi, fa ma al amni min ikhlali shay'in min mutaba'ati al-imam, in shi ladan din zai zama bai kasance ba nutsuwa, bai zama bir haka, a'a. Wa tumaninatil mashru'a, ya zama yana da cikakken nutsuwa. Wattisali sufufi, ya zama su sahun kuma ya zama a guri ɗaya. Wal istima'i lil imami min wara'ihi, sannan kuma ana jin maganar liman, ana jin kabarbarin shi. To sai ce in waqa'a khalalun mimma zukira, sai zama shi ladan yana buri-buri, kafin liman ya gama kabbara yayi kabbara, kafin liman yayi sallama shi yana sauri ce assalamu alaikum. To in ya zama ba shi mamun, shi ladan din kenan yana buri-buri. To tambaya a nan, fa hal yutlaqu ala fa'ilihi al-bid'a? Yanzu shin wannan ladan din za a ce yana bid'a? An ji tambaya? Za a ce dan bid'a ne ko yayi bid'a? To wa hal dhahaba ahadun min ulama'il muslimina? Tambaya ta gaba, shin a cikin malaman musulunci akwai wanda ya tafi ila butlani salatihi bidhalika? Shi ladan kenan, kaga ladan yana kan tsini kenan. Ba kuma mu fa, shi ladan ake tambaya. To wa ma hukumu man i'taqada dhalika qurba? To ina hukuncin wanda ladan da zai ɗauka ai aikin lada nake yi, ina sanar da musulmai, ai Allah zai bani aljanna ne. A wa ma hukmu man i'taqada dhalika qurbata fi'lihi? Yace ai aikin da nake ina neman tsani ne gurin Allah, Allah ya bani lada, Allah ya hada ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aw lam yaf'alhu ba'da at-ta'rif, Ko kuma dai ya ji cewa a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a ladanci, sai kuma shi ya ci gaba da yi. To wannan dogon tambayan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah zai fara amsa ba. Fa ajaba. Yanzu Ibn Taymiyyah yake magana. Lam yakun at-tablighu wat-takbiru wa raf'u as-sauti bit-tahmidi wat-taslimi ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. An gama. Lam yakun at-tablighu, ai isarwa bai kasance a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wat-takbiru, ko kabbara, ilimi Allahu akbar, sai a samu wani zakara ce Allahu akbar, ba a yi a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa raf'u sauti bit tahmidi, mana tahmid shine sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamd, tahmid kenan. Yau rabbana walakal hamd shine tahmid. Tasmi' shine me? Sami Allahu liman hamida. Wannan dama na liman ne ko? Duk da cewa akwai saɓani, sami Allahu liman hamida. To kaga shi mamu ko mamu me za su ce kenan? Rabbana walakal hamd. To ba wanda zai daga sauti wai da ƙarfi ƙarfi haka. Zai ce wannan duka wat taslim, ko a ce an zo ƙarshen sallama, liman ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. To sai a ce wai Bilal ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Kaji hadda wai Allah. La. Wannan a lokacin manzan Allah ba a yi shi. Ko sallama ɗaya ne ma assalamu alaikum, ce assalamu alaikum da ƙarfi ƙarfi haka. Malai ce lam yakuni tablighu wat takbiru wa raf'u sauti bit tahmidi wat taslimi ala ahdi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ba ya lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. An ji wannan tambaya, wannan amsan farko kai tana da ƙarfi. Wala ala ahdi khulafa'i, kai ko a lokacin Abubakar, Umar, Usman, Ali radiyallahu anil jami ba a yi. Wala ba'da zalika bi zamanin tawil, kai bayan rasuwansu ma da lokaci mai tsawo tsawo ma, daular Bani Umayya, daular Abbasiyya, duk ba a yi. Yace illa marrataini, okay, sai so biyu tak. Wani zai ce a to mala ya ce mana so biyu tak, kuma gashi an ce Bilal ma yayi. To za mu ji riwayan Bilal din. Za ka ɗauka wata riwaya ce wanda take mai inganci, kai kanka za ka gane wannan riwayan riwaya ce da'ifiya. Amma Ibn Taymiyyah ce so biyu tak a cikin abin da ya inganta. Marratan sara annabi sallallahu alaihi wasallam an farasin rakibahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi daga dokin da ya hau, ya hau doki sai faɗi. Fa salla fi baitihi qa'idan. To dole sai sallah a gida a zaune, ba shi da lafiya. To kaga kenan yanzu in liman ba shi da lafiya, kamar yadda Malam Albani yake gaya mana ke, ya zama in ma liman ba shi da lafiya ko kuma da'fu sautihi ko dai wani matsala ne. Fa ballaga Abu Bakr, ballaga anhu Abu Bakar. Abubakar ya sake daga murya, shi ya fara sallan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito sai koma mamu. Da wannan kisan shi ne ake cewa to yaushe, ga wata tambaya fiqhiyya, yaushe ne mamu ya riga liman yin kabbara? Ok, kuma sallar mamun ta yi. Wani zai ce wallahi tallahi zai babu. A ka lura dai sosai, mamu ya riga wa liman kabbara kuma sallar mamun ta yi. A sai ce ok, shi ne in an samu canjin liman ke. Yanzu Abubakar shi ya fara sallah, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, sai zama shi ya kari over, ya zama shi ne yanzu liman. Kaga yanzu duka mamun nan sun riga manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, sun riga shi yin kabbara. Oke, karatun na sarƙaƙiya ne, wannan karatu sarƙaƙiya ne. Mana na ce mai lafz, abin da ba kai kanka kawai za ka je ka iya ganewa. An gane yadda matsalar take? Abubakar ya fara sallah, shine liman, mamuwa sun fara sallah. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai ƙwace limancin.
Da ya kabbara, kaga yanzu kabbaran liman ta zo bayan me? Eh, kabbaran liman ta zo bayan kabbaran mamu. Almuhim, yanzu lokaci biyu kenan. Wa hadha mashhur, ya ce wannan kuma mashhurin magana ne. Ma anna zahira madhhab al-imam Ahmad, ya ce to kaga gurare biyu ya faɗi akan doki yayi sallah a zaune, rashin lafiyan shi na ƙarshe yayi sallah a zaune. Da wannan duka Abubakar shi yake isarwa. Kaga ba Bilal ba, ba Ibnu Ummi Maktumin ba. To in an samu dalili ko an samu buƙata a isar, gama ce masallatan sun yawa ko muryar liman ko an ɗauke wuta, babu laifi. Gama ce kullum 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 kullum, wannan bid'a. Eh, ba sunna bace, ba a samu a lokacin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam haka. Yace ma anna zahira madhhab al-imam Ahmad anna hadhihi as-salah, to a zahiri wannan sallar kana Abubakar mu'tamman fiha bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Abubakar yana kwaikwayo ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana imaman linnasi. Eh, kuma shi yana limanci ne ga mutane. To kaga ya zama shine liman, fa yakunu tablighu Abi Bakar imaman linnasi. To sai zama ma an bar matsalan ke, ba mamu ba ne yanzu yake, a shi liman din ne wanda shi ne daman aikin shi ya isar. A mazhabin Imam Ahmad kaga in Abubakar shine liman, khalas, wannan aikin ya koma aikin liman ke. Sai ya rage mana riwaya ɗaya ce tak ta rage cewa a mamu ya halatta ya daga sassauci. Fa yakunu tablighu Abi Bakar imaman linnas. To in kana mu'tamman bin nabi sallallahu alaihi wasallam, a duk da cewa yana kwaikwayo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma a gurin Imamu Ahmad ce a shine limami, amma shi yana kwaikwayo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hakadha qalat Aisha radiyallahu anha, kana an-nasu ya'tammuna bi Abi Bakar, mutane gaba ɗaya suna kwaikwayo da Abubakar, wa Abubakar ya'tammu bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Abubakar yana kwaikwayo ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga kenan wani rikici za a yi samun sallah ɗaya a limami biyu kenan. Eh, ga wani limami yana zaune, asalin liman, sai kuma shi na'ibi shi yana tsaye. Ku mamu kuna kwaikwayo da wa? Na'ibi. Na'ibi kuma yana kwaikwayo da asalin liman. A masallatan mu za mu iya wannan ko? Zai zama da wahala. To sai ce walam yadhkur ahadun min al-ulama tablighan. Ba wani malami a duniya da ya ce wai an isar a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa hatainil marrataini. Malai ce duk duniya. To kaga yadda aka ci yaran Ibnu Taymiyya, to bismillah. Eh, ya ce a to Ibnu Taymiyya zan ci gyaran ka a nan. To kaga sai ka zo ka ci gyaran Ibnu Taymiyya, ce dai shi walam yadhkur ahadun min al-ulama'i, ba ma shi ba yanzu ba maganar shi ba ke. Ba wani malami a duniya da ya ambata tablighan, an isar an yi cara a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam illa hataini marrataini limaradihi, saboda rashin lafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To zai ce a to ga Bilal ma an samu mana. To okay, to wannan riwayar na Bilal Ibnu Taymiyya bai kawo nan ba. Zama za ka yi samun shi a Fathul Bari na Ibnu Rajab a mujalladi na 6 shafi na 249. Ga riwayar ya ce warawa Waki'un, Waki' yayi riwaya ce haddathana al-Mughira Ibn Ziyad qala ra'aytu Ata ibn Abi Rabah. Ata shi waye? Shi tabi'i ne. Yace salla fi as-saqifati allati fi al-masjid al-haram fi nafarin wa hum mutafarriquna. Yau sun yi sallah mutanen kuma a rarrabe. An sufu fa qultu lahu, ce ya haka kuma? Sai ce a faqala inni shaykhun khabir wa Makkata dunahu. Sai ce kana Rasulullah. Eh, yanzu Ata wanda tabi'i ne, kaga da mutum ma ya dan karanta ko bai kuniya da zai gane, da ma yawancin karatun ba ganewa ke ba. Eh, ba ganewa ke ba. Sai ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi safari. Yanzu tabi'i yana ba da labarin abin da aka yi a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan riwaya tsakani da Allah ana ce mata me? Mursal. To kuma mursal a gurin jumhurin malamai yaya? Da'if, da'if.
To sai ce fi safarin fa asabahum matarun. To ko ma mu ɗauka da'ifin za mu kafa hujja da shi, mursal din za mu kafa hujja da shi. Amma sai ka ji me yake cikin riwaya. Amma kaga shi dan tadlisin nan da ya zo zai ce a Bilal ma ya isar, Bilal ma ya isar, ko ba kai faɗa ba? Bilal ma ya isar. Ce wato ka karanta mana cikakken riwaya mana malam. To bai karanta ba, mu gashi za mu karanta ta. Fa asabahum matarun, sai ruwa ya sako. Fa salla bin nasi fi rihalihim, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yi sallah da sahabbai, kowa yana yawa yana gurin shi kenan, ba su haɗu a guri ɗaya ba, kowa fi rihalihim. To kaga yanzu tunda ba guri ɗaya ke ba, amma da suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam su suna ganin sallar shi. Wa Bilalun yusmi'u an-nas at-takbir, Bilal yana daga sauti. Kaga wannan shi ma akwai me kenan, akwai buƙata. Amma da guri ɗaya suke, Bilal bai taɓa ɗaga sauti a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaji riwayar da ake kafa hujja wai Bilal shi ma ya ɗaga sauti a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga kenan akwai buƙata. To dama an ce in akwai buƙata yaya? Ya ɗaga. In ba buƙata shine muka ce a bari. Amma ba dai gane ba, Allah ya gane da ni. Sai malai ce wal ulama'ul musannifun, to su malamai da suka yi tasnifi, malamai da suka yi tasnifi, lamma ihtaju an yastadillu ala jawazi tabligh lil haja ko li haja, malamai da suke littattafai da suke so su kafa dalili akan halaccin isar da sauti bayan liman, to wani dalili suke da shi? Lam yakun indahum sunna an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa hada, ba su da wani dalili sai wannan kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallah da farko ya faɗi, ba shi da lafiya ya a zaune, rashin lafiyar shi na ƙarshe shikenan. Sai ce illa hada, wa hada ya'lamuhu ilman yaqinan, yaqi niyan, okay, yaqiniyan. Wannan kuma mutum zai sani ilmi na yaqini tabbatacce, mallahu khibratun bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake da dan experience na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ce so nawa aka taɓa jiyarwa bayan manzon Allah, wanda yake da dan experience. Amma kaga dan buga buga ya ce a ko ta riwaya. To kaga ya zo ya bubbuga din, ya ce a to riwayar taka ya take, waye inganta, me matsayinta? Kaga ya fara bayani daga nan ya faɗi ke. Malai ce wala khilafa bainal ulama anna hadha at-tabligh li ghairi haja. Malai ce ba wani saɓani tsakanin malamai a inda a dinga tabligi bayan liman in babu buƙata. Kama ce mutum su biyu ne kawai za su yi, ko su uku, ko sahu ɗaya sahu biyu, kaga babu buƙata. Ko masallacin ƙarami ne duka duka bai wuce taku 10 ba. To kaga duk abin da liman zai yi, Allahu akbar, kowa ya ji. To malai ce laisa bi mustahab, in dai babu buƙata ba mustahabbi ba ne. Kai bal sarraha kathirun minhum annahu makruhun. Wasu ma da yawa sun ce wannan abin kyama ne, kawai ka dinga daga sauti. Wa minhum man qala, wasu ma suka ce a kai tabduru salatu fa'ili, wanda yake irin wannan ba buƙata sallar shi ta ɓaci, kai ladan sallar ka ta ɓaci, in ji wasu malamai. Yace kuma wa hadha mawjudun fi madhhabi Malik, wannan kuma ya ce yana nan a mazhaban Imamu Malik wa Ahmad wa ghairi, a mazhaban Imamu Malik. To kaga yanzu Sheikhul Islam ya ba mu assignment kin, sai mu je mu binciko a mazhaban Imamu Malik din a ina. Tunda mu karatun mu har yanzu yana nan qawaidi ne, yawa Ahlari, Ishmawi, Izziya ma ba mu gama gane ta ba, kamar yadda na ga ɗazu wani yana ma wani nakadi, ya ce ba a shafa a jawrabi, ya ce gashi nan a Izziya, gashi nan gashi nan. To kaga Izziya ma ba mu gama gane ta ba, Risala, aje Askari, aje irin su Aqrabul Masaliki, eh akwai irin su Askari, okay, Aqrabul Masaliki, aje irin su can can, okay, Mukhtasar Khalil. Kaga mai iya karantar da Muktasar yanzu a cikin malamai fa ai yana da wahala. In kuma ka ce za ka iya, ga fili ga mai doki, zo ka karanta mu ji. Da yawa ba za a iya ba wallahi, da yawa ba za a iya. To ya ce dai wannan yana nan a cikin mazhaban Malik. To kun ka san ba Muktasar ba ne overall littafin Malikiya ko?
Akwai littafin Malikiya barkate da wayansu ma ba mu taɓa jin sunansu ba. To, da mazhabin Imamu Ahmad suka ce sallar me jiyarwa ta ɓaci. To, kuma sun ce Malikiyan suke bi. To wa ammal haja, domin akwai buƙata, muna jin maganar Shekul Islam, libudil mamumi, mamu sun yi yawa. Kaga maganar shi yayi daidai da na Albani ke. Aw li dha'fil Imam, ko limamin tsoho ne, wa gairi zalika, ko makamancin haka, ce an ɗauke wuta. To faqad ikhtalafu fihi fi hadhihi, to yanzu an yi saɓani. Wal ma'rufu inda ashabi Ahmad annahu ja'izun fi hadha al hal. Kan shine da abin da Malam Albani ya gaya mana, jaiz in akwai buƙata. Wa huwa asahu qawlai ashabi Malik, kuma wannan shine mafi inganci a cikin maganganun ɗaliban Imamu Malik. Kaga akwai buƙata babu laifi, amma in babu buƙata ba, liman kawai ya isar mana. Wa balagani anna Ahmad tawaqqafa fi dhalik. Wace a labari ya isa guri na Imamu Ahmad yayi tawaqqufi. Za ce ya halatta ko bai halatta, ya ce a ni ban sani ba. Wa haythu jaza, in an ce to ya halatta, lam yabtul, ba za ce sallar ta ɓaci ba ko? To fa yushtaratu alla yakhilla bi shay'in min wajibati salat. Kada zama shi ladanin ya zama bashi da nutsuwa ko yana riga liman. A'a, in an ce ya halatta to dole bi procedure, sai liman yayi kafin yayi. To nan ya shigo mana, kaga ya dan sa mana, okay, ya shigo mana sabon shafi kenan irin wancan bugu. A juz'i na 23, shafi na 402. Yanzu maganar tabligh gaba ɗaya cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na nawa? 23, shafi na 401 da 2 da 3. To sai ce fa amma in kana al-muballighu la yatma'innu, idan shi ladan baya nutsuwa, batalat salatuhu, sallar gaba ɗaya ta ɓaci, inda ammatil ulama, duk kuma wani malami ne ce sallar ta ɓaci, kama dallat alaihi sunna. Wa in kana aidan yasbiqu al-imama, don yana riga liman, kafin liman ya sujjada shi ya kai, kafin liman ya gama ruku'u shi yayi, a batalat salatuhu fi zahiri madhhabi Ahmad. Kaga yanzu ladanai sun hau tsini ke, ya hau tsini. Wa huwa alladhi dallat alaihi sunna, kuma ya ce wannan shine abin da sunna ta nuna, wa aqwalus sahaba, da kuma maganganun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai ya zama me, in dai yana riga liman, sallar shi ta ɓaci, khalas. Innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi. To shi ya saba wannan. Wa in kana yakhillu bi-dhikri al-maf'ul fi ar-ruku'i was-sujudi wat-tasbih wa nahwihi, bai zama baya zikirin da ake a ruku'u, irin subuhun quddusun ɗin nan shi baya yi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi baya yi, ko a sujjada subhana rabbiyal a'la, subuhun quddusun baya yi, wa nahwihi. To fa fi butlan salati khilafu. Shi ya zama azkar baya, shi dai kawai yana so ya ji yadda mutane ne liman ya ce Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, to sai zama baya azkar. To malamai sun yi saɓani a wajen ingancin sallar shi. To sai ce wa zahiru madhhabi Ahmad annaha tabtulu. Ga mazhaban Imamu Ahmad ce sallar ta ɓaci. To yanzu ka ji me zan karanta maka a nan. Malai ce wala raiba, wala raiba, ba kokwanto, wala raiba, babu shakku, anna tabligha li ghairi hajatin bid'atun. Ana jin me nake karanta ba? Wannan ba babana ya rubuta ba, ba babana ya rubuta ba, kuma ba garin mu aka rubuta, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kawai ni karantowa nake shi ke. Wala raiba anna tabligha li ghairi haja bid'atun, babu shakku akan cewa tabligi in babu buƙata bid'a ce. To. Shi ɗin nan dai ko wanda zai dage lalle lalle sai an yi, to imma jahilun, ko imma dai jahili na ɗaya kenan, au mu'anidun, ko dai mai taurin kunni, ga abu dai faro baro amma kuma ya ce wai a'a.
Wa illa, amma ce in dai ba haka ban dai ba wai taurin kunne nake da shi ba. Fa jami'ul ulama min at-tawa'ifi, dukkan malamai gaba ɗaya cikin malamai gaba ɗaya gaba ɗaya ko ina suke, qad zakaru zalika fi kutubihim, to suna ambata wannan a cikin littafansu. Hatta fil mukhtasarat, ya ce har takaitattun littattafai, takaitattu takaitattu, malamai suna ambata haka. Qalu, malamai suna cewa wala yajharu bi shay'in min at-takbiri illa an yakuna imaman. Liman ne kawai yake da dama ya dinga daga sautin shi. Wa man asarra, to wanda zai doge ala i'tiqadi kaunihi qurba, ce ai sunna ce, ai a Makka ma ana yi, ai a Madina ma ana yi. To malai ce fa innahu yu'azzaru, za a mai ta'ziri. Mana ta'ziri shi na dan casa shi bulala 10, a cire mai rawani, ba mai bulala, dan sa mai guntun wando, a mai bulala 10, ko a kulle shi wata ɗaya ko wata 2. Ala zalika li mukhalafati al-ijma', saboda ya saba ma ijma'in malamai. Hada aqallu ahwali ma Ibnu Taymiyya ce wannan shine mafi saukin abin da za a mai. To wallahu a'lam. Sai ce wasu ila hal yajuzu an yukabbira khalfa al-imam, wata tambaya ta biyu. Fa ajaba la yushra'u al-jahru bit-takbir khalfa al-imami, bai halatta ba a dinga daga sauti da kabbara bayan liman, alladhi huwa al-muballighu, mana wanda shine mai isarwa, li ghairi haja, in babu buƙata. Bittifaqil a'imma, malai ce da ittifaqin malamai gaba ɗaya. Okay, fa inna bilalan, okay, fa inna bilalan, okay, rahimallahu Shaykh al-islam Ibn Taymiyyah. Wala malamai sun solva mana matsaloli da yawa, mu dai kawai muna ta rudani ne kawai. Daga kan zama dan rudani jama'a. Kai ma ina maka wasiya dan Allah kar ka zama dan rudani. Fa inna bilalan lam yakun yuballighu khalfa an-nabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga ko an ce yayi so ɗaya, to shi ma indal haja ne ko? Ce oke sun an yi ruwa, kowa yana sallah can can can, suna sallah fi rihalihim, shi Bilal yana isar musu, indal haja ne. To amma ce kullum Bilal ya tada iqama sai kuma manzon Allah yayi kabbara sai Bilal yayi, ce a wallahi Bilal baya wannan. Fa inna Bilal lam yakun yuballighu khalfa an-nabi sallallahu alaihi wasallam huwa wala ghairihi, ko Bilal ko wani sahabi. To amma yanzu kaga in a masallacin mu ne sai ya zama shi ladan ya gamsu da wannan, to zaka ji daga can wani ya kule ya kula, eh, Allahu akbar, sai ji ladan bai daga murya, Allahu akbar, sai ka ji ya kula. To a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam la Bilal wala ghairihi, ba wanda yake daga sauti. To da Allah jama'a mu dawo kan sunna da gaskiya. Kar ta zo ta kare mana kuma wai muna ta babatu sunna sunna, ƙarshen ƙarshe wallahi ya zama baka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faman ragiba an sunnati Tun daga duniya kawai manzon Allah ya sallame ka.
Walaysa minni.
To wallahi kar ta kare muku. Ka taɓa sunna sunna, kuma kai ne mai kwaɗa sunna, kai ne mai bige sunna, kai ne mai hankaɗa sunna. A'a. Ya haka kuma jama'a? Walam yakun yuballagu khalfa al-khulafa ar-rashidin, khalfa al-khulafa ar-rashidin, kuma a bayan khulafa ba wanda yake daga sauti. Wannan amsan ta biyu ma ta yi zafi sosai. Ko ta yi daidai ne kenan ko? Lakin lamma marida annabi sallallahu alaihi wasallam salla bin nasi marra. Okay, wani lokaci annabi sallallahu alaihi wasallam bashi da lafiya yayi sallah da mutane, wa sautuhu da'ifun. Yau sautin liman irin masallatan da za sa tsofaffi, to kaga lokacin babu akwai buƙata kenan. In dai masallaci liman tsoho ne, to ba ma jayayya cewa kai ladan daga murya da Allah. Ko yanzu misali, ko da za ka ga wani lokaci mutane suna sallah sahu ɗaya, amma shi wanda aka sa limamin ba ma jin ma me yake faɗa. Ce da Allah wani ya ɗaga mana sauti. Na ga ko wancan satin ma, ce da Allah wani ya ɗaga mana sauti mu ji me liman yake. Wa kana Abubakar yusalli ila janbihi yusmi'u an-nas at-takbir, fastadalla al-ulama'u bidhalika ala annahu yushra'u at-takbir 'inda al-haja, inda al-haja, in akwai buƙata babu laifi, mithlu da'fi sauti. Yawa kaga nan sai ya ce maka volume 23, ya shigo shafi na nawa kenan? Na 403 kenan, daga kan gurin da ya maka makin ɗin nan. Ala annahu Yani fastadalla ulama'u bidhalika. Wannan ya kare shafi na 402 ke. To ala annahu ya fado shafi na nawa? 403 ke. Ala annahu yushra'u at-takbir inda al-haja mithlu da'fi sautihi, in ya zama akwai raunin muryar liman, ko yanzu a ce an ɗauke wuta, ko a ce mai ya ƙare, kuma ana sallah, kuma ga mutane da yawa. Fa amma biduni zalika, kamar ba buƙata, fattafaqu ala annahu makruhun ghairu mashru', ba mashru'i ba ne, ba addinin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. To wa tanaza'u fi butlani salati man yaf'aluhu ala qawlayn. To wanda ya dage, ladanin da ya dage ko ƙungiyar da suka dage lalle lalle ladan sai yayi, to kai ladan ka ji daga Majmu'ul Fatawa, sallar ka ya take ala qaulaini. Yanzu dai an mun qaulaini akan sallah ta ya kenan? Sai to kaga ya kamata in ja da baya. Wan niza'u fi sihhati ma'rufun fi madhhabi Malikin. Okay, wannan fa a mazhaban Malikiya suke janin ja kawai sallar ta yi ne ko ta ɓaci, da mazhaban Imamu Ahmad wa ghairihima. Ghaira annahu makruhun bi ittifaqil madhahibi kulliha. Dukkan madahib sun ce makaruhi ne abin kyama, wallahu a'lam. Tambaya ta ƙarshe, wasu ila rahimahullahu an tabligh khalf al-imam. To tambayan ƙarshe ita ma ta yi top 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 sosai. Hal huwa mustahabbun aw bid'a? Mustahabbi ne ko bid'a ya Shaykh al-Islam? Fa ajaba, sai ce amma tablighu khalf al-imam li ghairi haja fa huwa bid'atun. Yanzu a cikin wannan shafin ya gaya mana bidi'a so nawa kenan? Gashi can sama na ma on the line din shi. Wala raiba anna tabligha li ghairi haja bid'a. To sai kuma ya zo na sake on the line a tambaya ta biyu, la yushra'u al-jahru bit-takbir khalf al-imam, la yushra'u. To sai kuma a ƙasa, amma tablighu khalf al-imam li ghairi haja fa huwa bid'atun ghairu mustahab bi ittifaqi al-a'imma. Dukkan a'imma sun ce ba mustahabbi ba ne. Wa innama yajharu bit-takbir man al-imamu. To kaga ku dinga sanya limamai samari kenan. Yau saurayi kaga ya ci ya koshi ko da saurin jini a jikin shi. Kamar ni saurayi ne ko tsoho ne? Eh, ni saurayi ne ko kuma ya ne? Allahu akbar. Kaga ko in an sani Allahu akbar. Yau kaga irin wanda suke da irin wannan karshashin. Kamar Allahu akbar. Kaga bara mu ji ba, dole sai an samu wanda zai daga ke. To wa inna ma yajharu bit takbiri man. To kaga masallatan mu kakaf a dinga lizimta ma limamai su dinga daga murya. To sai dai babu, in akwai buƙata saboda yawan masalla, khalas, sai a samu ne daga. Kama kana annabi sallallahu alaihi wasallam wa khulafa'uhu yaf'aluna. Kaji ko? Kama kana. Kana kuma tadullu ala madha? Ala dawam wal istimrar. In ka ce Bilal yayi, Bilal so nawa yayi? So ɗaya ne kuma an yi ruwa. Kaga dai akwai buƙata ke. Ai, karatun Najeriya fa, fala haula wala quwwata illa billah. Walam yakun ahadun yuballighu khalfa an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wani wanda yake daga sauti a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ji me yake faɗa kuwa? Ba wani wanda yake daga sauti bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lakin lamma marida an-nabi sallallahu alaihi wasallam da'ufa sautu. Sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam da bashi da lafiya, sautin shi yayi kasa kasa. Fa kana Abubakar radiyallahu anhu yusmi'u bit-takbir. Abubakar ya kasance a nan shafin ya kare ke. Yau mun shigo shafi na 404, bit-takbir. Wa qad ikhtalafa al-ulama. Sai ce malamai sun yi saɓani. Hal tabtulu salatul muballighi ala qawlayn fi madhhabi Malik wa Ahmad wa ghayrihima. Ina ga yanzu ba wani bukatan sake ƙara wani bayani maganan tabligi. Alhamdulillah, wannan fatawan ta Shekul Islam Ibn Taymiyya ta gamsar da takaitaccen bayanin Muhammad Nasiruddin Albani a wannan littafin. In sake maimaita sai mu dakata. Matsala ta 31, wa yajuzu tablighul mu'adhdhini takbir al-imami ila an-nasi. Kaga ya ce ya halatta, amma yaushe? Idza wujida al-muqtada li dhalika, in an samu buƙatar haka din, kamar imami wa da'fi sautihi aw kathrati al-musallin khalfahu. Shike In dai akwai buƙata a isar, ba buƙata kawai kowa ya kabbaran shi. Don wannan annabi sai ce innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi fa idza kabbara, sai ce me? Fakabbiru, kowa ya kabbara shi. Ba za mu jira mutum ɗaya ne sai ya kabbara mu mu bi shi ba, wannan gargajiyanci ke. To Allah mai girma ɗaukaka ya sa mu dace. Allah ya fahimtar da mu addinin mu. Amma ka duba abin takaici ne wallahi sosai. Yanda ake ojiyo jiyo da mutane kuma da sunan sunna. Ce a'a, a'a. Abin takaici wallahi. Amma dai mu dinga roƙon Allah sabati, tabbatuwa da ikhlasi akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan Al-Fudail ibn Iyad yake cewa innal amala idza kana khalisan, aiki in ya zama an yi shi dan Allah, wa lam yakun sawaban, ba a yi shi akan sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, lam yuqbal. Ka yi shi da dukkan ikhlasi amma sai ka saba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ba zai karɓa ba. To idza kana sawaban, ka yi shi akan sunna, wa lam yakun khalisan, shi ma lam yuqbal. Sai ce hatta yakuna khalisan. To abin da ya kamata kenan muna duba ikhlasi da kuma bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar sai zama sunnar ce ta ana ta cewa ku zo, ku zo ku bi sunna, kuna ce a'a, a'a. To kaga irin wannan aikin fa wallahu musta'an. To Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu fi dunyal akhirah. Karatu na gaba zai zama akan raf'ul yadaini. Okay, shi ma din yana daga cikin abin da ake ta fafatawa, da kuma wad'ul yadaini. Okay, daga hannu da kuma rungume hannu. Ha, kaman Allah yana so dai, kamar da nake faɗa jiya, Allah yana so dan ba da contribution dai a local area da muke ci. Sai karatun ya zo mana gab gab gab, irin abin da ake ta hayaniya, ce a tuku da Allah kada ku yi hayaniya, kawai ku karanto daga littafi, kar ku zagi kowa. Kaga wanda Allah ke nufin shi da shiriya, khalas. In ya ce a alhamdulillah, ashe haka karatun yake, ashe Allah ya tsame mu, alhamdulillah. Wanda kuma Allah baya nufin shi da shiriya, khalas, duk abin da zaka yi wallahi ba zai gane. To Allah mai girma ɗaukaka ya ganar da mu. Allah mai girma ɗaukaka ya tsare mu daga fitintunu ma zahara minha wa ma batan. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا